إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 19 ga watan 11 1442, wanda ya zo 29 ga watan 6 2021. Za mu tashi a babu jami'il wuqut. Babu jami'il wuqut, yana cewa wuqut, akwai masu ruwa suke cewa waqt ko auqat. Wuqut jam'u kasra, auqat jam'u qilla, waqt fard. Jami'u al-wuqut, wato babin da zai yi bayani a tattare a haɗe dangane ga lokutan sallah. Mun yi bayani cewa akwai wasu ƙa'idodi guda uku, in ka riƙe su to ka gama fahimtar lokutan sallah. Ƙa'ida ta farko shine ka gane yaushe ne farkon lokacin kowace sallah, sannan yaushe ne ƙarshen lokacin kowace sallah, sannan wace sallah ce aka fi son a yi ta a farkon lokaci, wace sallah ce kuma aka fi so a ɗan jinkirta ta, ta ɗan fita daga farkon lokaci ta ɗan shiga tsakiya-tsakiya. Sannan menene boda na lokaci kan boda, menene idan ka yi shi ka samu lokaci ko da ragowar sallanka tana waje. To sannan na biyu, ko mutum ya gane uzurori da shari'a take karɓa idan mutum ya fidda sallah daga lokacinta. Akwai abin da yake zama uzuri, akwai abin da kuma ba uzuri ba ne, ko ka faɗa ma za a ce ba ka da uzuri. Daga cikin uzurin da shari'a ta amince akwai bacci, akwai kuma mantuwa. Wannan ko da ka manta da sallah sai bayan shekara ka tuno, to sai ka yi ta kawai, ba ka yi laifi ba. Man nama anis salati aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqatuha fala kaffarata lahu illa zalik. Wanda ya mance sallah bai ba sai bayan lokaci mai tsawo ya tuno ta, to kawai ya je ya yi ta, ba shi da wata kaffara sai wannan. Kenan wannan ba uzuri ne, tunda shari'a ba ta kirawo abin laifi ba, sai ta ce kawai falyusalliha idza zakaraha, da ka tuno sai ka je kai. Sannan kuma mutum ya gane hatsarin da ke cikin mutum da gangan ba uzuri ya bari lokacin sallah ya fice ba tare da yayi ta ba, wanda da yawa muna yin wannan sakacin, ko akan kasuwanci, ko akan sana'a, ko akan siyasa, ko akan wata harka. Mutum yana kallo sai lokacin sallah ya fita bai ba, wai sai ya ce wai ya haɗe daga baya, ko me zai haɗe Allahu alamu. To sannan mu gane kuma lokutan da aka hana yin nafila. Mun faɗi waɗannan lokuta guda shida ko wanda muka ce guda biyar shine kusan aka rawaito kai tsaye, na shida kuma rashin yin nafilan a lokacin shine yasa ya zama aka sa shi a ciki. Mun ka ce waɗannan lokuta da aka hana yin nafila kwata-kwata a cikinsu, in ba wasu nafilfili da za mu faɗa guda shida ba, kamar zatu sababin, mai sababi, kamar dukhulul masjidi, kamar kuma irin sallar roƙon ruwa, sallar kusufin shamsi, sallar Da ake yi ta jana'iza da kuma wasu salloli da suke iya tasowa masu sababi ko masu dalili, waɗanda ba lokacin yinsu ake dubawa ba, dalilin yinsu ake dubawa. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الذي تفوته صلاة العصر كأنما وتر أهله وماله. Yahaya zantar da mu daga Malik, Malik ya zantar da mu daga Nafi', Nafi'u ya zantar da mu daga Abdullahi dan Umar, ya ce haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, allazi tafutuhu salatul asri, wanda sallar la'asar take tsere masa, ka annama wutira ahlahu wa malahu, kamar ya yi asarar iyalansa da dukiyarsa, kamar ya yi asarar iyalansa gaba ɗaya. Kamar misali a ce mutum ya fita sai zo tara an yi gobara, ina matata aka ce ta ƙone, ina ‘ya'yana aka ce sun ƙone, ina dukiyata duk ta ƙone. To nauyin da za ka ji a zuciyarka na ka rasa iyalanka, ka rasa dukiyarka, daidai yake da wanda la'asar ta tsere masa a wajen asara. Ka annama wutir ahlahu wa mala. Kaga ashe kenan ba ƙaramin asara ba ne. To ma nan ɗin ba a san me ake nufi ba, don zai iya ɗaukan ma'anoni guda uku ko huɗu ma. Zai iya zaman allazi tafutuhu salatul asr fil jam'i, wanda sallar la'asar ta tsere masa bai same ta a jam'i ba, domin sallar la'asar da sallar asuba a lokacin mala'iku suke halarta, mala'ikun da suke canjin aikin sama zuwa ƙasa, na safe ana karɓar su da yamma, na yamma ana karɓar su da asuba. So a lokacin sallar la'asar mala'iku suna halartar inda ake sallar la'asar, sai na wanda suka yi aiki da rana su yi canji da wanda za su yi aiki da daddare. Haka lokacin asuba wanda suka yi aiki da daddare za su yi canji su karɓi na waɗanda za su yi aiki, za su karɓe su wanda za su yi aikin rana. To wannan ladan da ake samu, da kuma cewa la'asar ita ce mafi girman sallah, hafizu ala salawati was salatul wusta, a fassara mafi rinjaye salatul wusta ita ce sallar la'asar. Sannan kuma sallar la'asar tana cin abin da ake gane tambarin munafiki da ita da asuba. Inda aka ga mutum baya zuwa la'asar, baya zuwa asuba a jam'i, to tambari ne na cewa akwai ɗan shu'uba minan nifaq, akwai ɗan wani tsagi na munafunci ko wani yanki na munafunci a tare da shi. To kaga fassara ta ɗaya kenan. Sannan allazi tafutuhu salatul asr, wanda sallar la'asar ta tsere masa a farkon lokaci, sai da rana ta fara jajajaja, ta fara duhu-duhu, gashi dai lokaci bai fita ba, amma ya cire ta daga awwalul waqt. Ita kuma an fi so a yi ta a awwalul waqt, ba a son a jirkinta ta sai rana ta fara jajajaja, ta fara dusu-dusu za ta faɗi, sannan a yi ta. To an fassara shi da wannan. Sannan kuma an fassara shi da hatta kharaja waqtuha ko hatta gabati shamsu, har sai da rana ta faɗi kenan. Nan lokacin ma ya wuce gaba ɗaya kenan, bai ma yi ta a lokaci ba, kuma ba tare da uzuri ba. Idan da uzurin bacci ko da uzurin mantuwa, to wannan bai shiga cikin wannan wato wa'id ɗin ba. Wato ana ƙaddara asarar ce da girma. Ka san ba abin da mutum yake so a duniya irin iyalansa da dukiyarsa. Duk fafutukan nan da muke ai saboda su ne, a tara dukiya a ci da iyali. To sai aka ce asarar da za ka yi in baka samu la'asar ba, ana ƙaddara shi da girman asarar da za ta same ka idan ka yi sakaci sallar la'asar ta tsere maka a cikin jam'i, ko ta tsere maka a farkon lokaci, ko ta tsere maka lokaci ya fita gaba ɗaya. Hausa ke cewa to in maganan fitar lokaci ne gaba ɗaya, ai la'asar ba ta fi sauran sallolin ba, su ma duk ragowar sallolin kenan za su shiga cikin wannan. Sai aka ce a abin da ya sa aka keɓance la'asar, mafi yawa la'asar takan samu mutane ne a ƙarshe-ƙarshen aiki. 'Yan kasuwa ana ta shirye-shiryen fita, ana shirye-shiryen tashi daga ofis, shi yasa ake sakaci da ita. Ana shirye-shiryen gama komai an gaji, in daga aiki an dawo a gaje, ita kuma waccan ana bacci, wannan kuma an yi aiki yamma ta yi an gaji. Shi yasa za ga mutane a lokacin la'asar duk jikinsu ya yi la'asar. Dama haka Bahaushe yake cewa jikinsu ya yi me? Ya yi la'asar.
To ita kuma asuba takan same ne muna tsakar bacci, musamman yanzu da ba a bacci da wuri. Ana can ana 2go, ana can ana Facebook, ana WhatsApp, ana yin wacece, ana yin waye, ana yin chatting, ana yin YouTube. Sai mutum ya kai ƙarfe 1 har gari ya kusa wayewa ma bai yi bacci ba. To kaga daga 1 in ka kwanta, saura nawa asuba ta yi? So da haka da ka fara bacci sai ka ji an ce as-salatu khairun minan nawmi, wuce ce wash Allah na wai ya wata dogon miƙa ban mawquta. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id anna Umar Ibn al-Khattab انصرف من صلاة العصر فلقي رجلا لم يشهد العصر، فقال عمر: ما حبسك عن صلاة العصر؟ فذكر له الرجل عذرا، فقال عمر: دففت دففت. Wannan an ruwaito shi daga Malik, Imam Malik ya ruwaito daga Yahya bin Sa'id al-Ansari cewa Sayyidina Umar in sarafa min salatil asri. Kenan a wannan ruwayar, wannan mutumin da Sayyidina Umar ya haɗu da shi jam'i ne bai samu ba. Kuma na gaya muku yadda sahabbai suka ɗauki sallah a cikin jam'i da mahimmanci. In mutum bai samu jam'i ba, yana ga kamar yayi wani abin da abin kunya, sai ga yana ɓuya ka a gan shi, ko kuma ya zo a zo ana masa jaje, ashe jiya ba a samu la'asar ba, to Allah ya tsare gaba, Allah ya kiyaye kaji, daidai yake da asarar kuɗi. Muku yanzu kaga ana wa mutum wannan wani abin duniya ya rasa. Abubuwan lahira ba ma ɗaukan su da mahimmancin da in suka wuce muna ga mun yi asara, sai ga ai gobe ma akwai la'asar. Shine anna Umar bin al-Khattab, Sayyidina Umar da kansa, in sarafa min salatil asr, yayi sallama daga sallar la'asar, falaqiya rajulan, sai gamu da wani mutum, ba faɗi sunansa ba, kuma Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya ce iya binciken mu mun san waye ba. Wasu sun ce Sayyidina Usman ne, ya ce sam, shi Sayyidina Usman kissarsa akan sallar Juma'a ne. Falaqiya rajulan, sai gamu da wani mutum, lam yashhad al-asra, bai halarci la'asar a jam'i ba. Faqala Umaru: ma habasaka an salatil asri? Me ya tsare ka, me ya hana ka baka zo kayi la'asar a cikin jam'i ba? Fa zakara lahu rajulu uzran, sai mutumin ya dinga neman uzuri, wallahi kaza, wallahi kaza, kowa dai baya rasa uzuri, wallahi kaza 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 ne. Fa qala Umar: daffafta, ka tauye wa kanka. Wailul lil mudaffifin, daffifin, daffafta, ka tauye. In san dama wailun guda biyu ce, ɗaya akan dukiya, ɗaya akan mutunci. Su suka fara buɗe surori. Wailun guda biyun da Allah ya buɗe Qur'ani da su ko ya buɗe sura da su, ɗaya tana magana akan masu shiga mutuncin mutane, ɗaya kuma tana magana akan masu shiga dukiyar mutane. Wailul lil mutaffifin tana magana akan masu tauye dukiyar jama'a. Wailul likulli humazatin lumaza kuma tana magana akan masu cin mutuncin mutane, suna musu zumɗe, suna musu raɗa, suna musu gwalo, suna musu sigina, suna fincine musu ido, suna wulaƙanta su. To shi yasa ya ce ɗaffafta, ka tauye wa kanka. Kowane uzuri ne ka aje shi ka zo kai sallah. Za ka ɗaffafta, ka tauye. Qala Yahya: qala Malikun: wa yuqalu li kulli shay'in wafa'un wa tadfif. Ku ji wata magana mai hikima. Sai Mali ya ce ana cewa a cikin komai ana samun cikawa, a cikin komai ana samun tauyewa. Wannan sikeli ne. Komai na rayuwa akwai tauyewa, akwai cikewa. Neman ilimi akwai cikawa, akwai tauyewa. Neman kuɗi akwai cikawa, akwai tauyewa. Yadda ayyukan addini da ayyukan duniya kowanne yana da sikeli. Za ga har hukuma ake kafawa masu kula da wato yadda ake yin awo na komai ma, tunda komai awo ne. Duk rayuwarmu gabaki ɗaya komai an tauye shi yanzu. An tauye quality, ko an tauye nauyi, ko an tauye yawa. Abin da da kyar kake ɗaga shi, sai ka ga yanzu da ka ɗaga shi. Da bulo fa da tifa ake zuwa ake watso bulo, amma yanzu kaga bulo yanzu ɗaga shi ake a hankali a hankali a ɗora, ba ka ba sai ya rushe. Siminti da zaka ji su tsantsan, amma yanzu kaga an rage shi. Batir da muka sa na 'yan rediyon nan sai ya yi wata 6, amma yanzu baya sati. Batir wata 6 yake in ƙasa a cocilan kafin ya fara ruwa. Shi ma yanzu ɗafif. Takalmi da sai ka daɗe kana hawa, yanzu haka. Shadda da Sai ka ga shadda kana ta sawa, kana ta sawa, mun da ka wanke ta sau biyu sau uku, sai ka ga ita ma ta samu ta ɗafif. Komai an yi masa ta ɗafif. Fenti da an ka shafa sai dai ka dinga sa ruwa kana wankewa, amma yanzu sai ka ga nan da nan ya abin nan. Rodi da za ka gan shi mai kauri 16 inch, da shine 8 ko shine 12. Duk komai ya samu taɗafif. Na mutanen ma duk sun yi taɗafif yanzu. Likulli shay'in wafa'un wa taɗafif. Komai akwai cika shi, akwai tauye shi, haka rayuwar take. Akwai wasu masu Consumer Protection Agency sun taɓa kawo mana ziyara, suka ce su gidajen mai suke bi da guraren da ake sana'o'i, wato da suka dinga nuna mana yadda ha'inci yake a harkar magani, magungunan da muke sha ɗin nan. Da an ka sha Panadol sai kai sati, yanzu sai ka sha 10 ma a rana ɗaya baka ji komai ba, saboda me? Ya samu taɗafif. Tayan mota da in ka sa sai kai shekara 5 kana tafiya a kanta, yanzu ko kwana nawa take? Wata ma ranar da ka sa ta za ta yi bindiga. Ta ɗafif. Mota aka nuna wata tsohuwar mota da wata sabuwar mota an yi karo, sabuwar ta zama kamar kwalin cingam. Wani ya ce to kaga a dinga girmama manya, a dinga girmama manya. So da wancan talabodin ta ma da abin ta duk na ƙarfe ne, bambata ta ƙarfe ce, amma yanzu mota ga baki ɗaya ta roba ce. To gani in karfen ne ma haka zaka dinga latsa shi da hannu yana ɗagowa. Ta ɗafif, komai ta ɗafifin ya shiga. Shi wannan magana ce mai hikima wanda zaka iya ɗaukanta ka saka ta a dukkan rayuwa. Likulli shay'in wafa'un, ko al'amarin duniya ne ko al'amarin lahira ne, akwai cikawa akwai toyewa. Wannan nasiha ce Sayyidina Umar da kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Ya gamu da wani sahabi wanda sahabin bai samu damar zuwa sallar la'asar a jam'i ba. Sayyidina Umar ya ce lalle ka jawo wa kanka asara, ka tauye wa kanka lada. Da haka sai mu kiyaye cewa ba kawai asara sai ka rasa dukiya kake yin asara ba. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه كان يقول إن المصلي ليصلي الصلاة وما فاته وقتها ولما فاته من وقتها أعظم أو أفضل من أهله وماله. Imam Malik yake cewa ya wato daga Yahya bin Sa'id al-Ansari annahu kana yaqulu, shi din yana cewa innal musalliya, haƙiƙa mai yin sallah, la yusalli salata, yakan yi sallah wa ma fatahu waqtuha, lokacin ta bai tsere masa ba, ma'ana kan yi ƙoƙari yayi sallah akan lokaci. Wala ma fatahu min waqtiha, kuma lalle abin da ya tsere masa na farkon lokaci a azamu, shi yafi girma, au afdalu min ahlihi wa malihi. Wato mutum ya sakaci bai sallah a lokacin da ya kamata ya yi ta ba, to wannan ya fi girma ko ya fi daraja a ce wato ya rasa iyalansa ko ya rasa dukiyarsa, amma fa ga wanda ya ɗauki addini da muhimmanci. Isa ibn Abdulbarr ya ce wannan hadisin duk da yake wato asalinsa gashi mauqufi ne, amma ya ce lahu hukumar raf'i, domin wannan ba ra'ayi ne zai iya faɗan wannan ba, domin an ruwaito Daru Kutini ya ruwaito a cikin sunan ɗinsa ta hanyar Abdullahi bin Abi Musa daga Ibrahim daga Fadl cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle ɗayan ku yakan yi sallah a lokaci, kuma ya riga ya fan farkon lokacinta, wanda shi ya fi masa alheri fiye da iyalansa da dukiyarsa. Wannan yasa aka fassara wala ma fatahu min waqtiha, ana nufin farkon lokaci ya tsere maka. To sai mu duba wani salloli ne ake yin su a farkon lokaci. Daga ciki akwai sallah azahar, in dai ba tsananin rana ake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana in ana tsananin rana, abridu bis salati fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. Abridu zai iya ɗaukar ma'ana biyu: abridu, ku shiga guri mai sanyi, ko abridu, ku jinkirta ta lokacin sanyi yayi. Zai iya ɗaukan makan, zai iya ɗaukan zaman. Kamar misali mutum yana waje, to kuma ga cikin ɗaki da ɗan AC haka ko da ‘yar fanka, can kuma ana rana, to a shigo daga ɓangaren inda AC take da ɗan sanyi sanyi a yi, kun ga kun shigo guri mai sanyi kenan. Ko kuma a'a, duk gurin zafi ne gaba ɗaya, sai a ce to a ɗan jinkirta rana ta ɗan sauka, zafin ya ragu.
Sai a kai kamar 2 ɗin nan zuwa ƙarfe 2. Fa inna shiddatal harri min faihi jahannam. Kun ga ashe ta asali a yi ta a farkon lokaci, sai inda uzuri a jinkirta ta. Na biyu la'asar, ita la'asar kawai lokaci na yi a yi ta. Kamata ya yi la'asar ta samu mutum ya yi alwalarsa ya shirya. Da an kira la'asar ko me ake sai a bari a ji a sallaci la'asar. Haka magariba, ita ba ta da wani lokaci mai tsawo. Saboda haka ana shiryawa rana na faɗuwa a fara shirin sallar magariba. Dan ma a lokacin sahabbai sun ce mukan yi nafilfili kafin magariba, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, har sai ka zo masallaci ka ɗauka an ma yi magaribar, saboda yawan waɗanda suke yin sallu qablal magharibi, sallu qablal magharibi, sallu qablal magharibi liman sha'a. Saboda yawan su sai ka ɗauka ma an yi magaribar. To da an yi sai a yi magariba. Ita isha ita ce a hayanan idza ra'ahum ijtama'u qaddama. Idan annabi qala Yahya qala Malikun man adraka alwaqata, wanda ya riski lokaci, wa huwa fi safarin, yana halin tafiya, fa akhara salata, sai ya jinkirta sallah sahiyan da mantuwa ko da rafkanuwa, au nasiyan ko da mantuwa. Shi Imam Malik yana bambanta sahi da nasi. Sahi wanda ya gafala, shi kuma nasi wanda ya manta kwata-kwata. Wannan ca yake bari dai dan ƙara sacen gurin zan yi, kawai sai hankalinsa ya ɗauke. Shi ne gafala. Allazina hum an salatihim sahun, bai ce nasun ba, sai ce sahun. Kenan as-sahau, akwai as-sahau anis salati, akwai as-sahau fis salati. As-sahau fis salati shi aka yi maka afuwa ka gyara shi ta hanyar kabali ko ba'adi. Amma as-sahau anis salati baka ma zo kai sallar ba, bari in ƙarasa, bari in gama, bari in gama, har sai lokacin ya wuce ko ya tafi. Shi ne yake cewa wanda ya jinkirta sallah a lokacin tafiya, don baka da uzurin da za ka jinkirta sallah a zaman gida, amma a halin tafiya za ka iya samun kanka a halin tsoro. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Wani yana tafiya ne a jirgin sama, wani yana tafiya a jirgin ƙasa, wani a mota, wani hanyar da ya biyo akwai lafiya da zaman lafiya, wani hanyar da ya biyo akwai tsoro. Allah Allah ake a wuce dajin nan, Allah ake Allah ake a wuce gurin. Mafi yawan hanyoyinmu yanzu sun zama abin tsoro. Ana tafiya ana hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana wuridi ko a kai ko ba za a kai ba, ko a tare ku ko a harbe ku. Kan kaga abu ne da zai sa mutum ba zai so a tsaya a ce ai sallah a nan ba. Mun taɓa bin wata hanya, to sai wanda daga cikin mu yake jin fitsari. To nan ka tsaya fitsari za a iya shiga matsala. Sai ka yi abinka a wando ko a baka roba ka yi a ciki. To kaga ashe kenan wato tafiya tana da abubuwanta daban-daban. Shi yasa za mu ga Allah cikin rahamarsa duk ya taiwa matafiyi sauƙi. Akwai wasu sauƙi-sauƙi har sun kai biyar ga matafiyi. Kaga na farko ya sha azumi, na biyu ya yi ƙasaru, na uku ya yi jam'i, jam'u taqdim ko jam'u ta'khir, na huɗu in ya sa huffi a ƙafarsa, na'am, ko ya sa jaurab ko safa, ya riga ya alwala ya wanke ƙafa ya zira a ciki, to an ba shi kwana 3 in bai cire ƙafan nan daga cikin takalmi ba, in ya zo kan ƙafa ya ta shafa a kan safar ko ƙafa cikin ko kuma takalmin. Na'am, ga juma'a ta faɗi a kansa a matsayin wajibi. Yasa wasu ke ganin ma matafiyi ba zai ba da jam'in juma'a ba. Malikawa suna ga in ka zo matafiyi komai malantarka to ka shiga sau, saboda a lokacin suna ga kai tun da juma'a kanka ba wajibi ba ce. Amma musu raddi cewa to ai ca akai ba wajibi ne sai ya halarci juma'a ba, amma in ya halarci juma'a kuma ai ta zama wajibi kuma ta tsaya a bakacin azahar. To kun ga wannan duk sauƙi ne. To shi yasa Imam Malik ya ce matafiyi ne sai ya jinkirta sallah, amma fa ba da gangan ba, da gafala ko da mantuwa, hatta qadima ala ahlihi, har ya zo gida bai yi sallar ba. Annahu in kana qadima ala ahlihi fa huwa fil waqti, idan ya iso gida kuma ya tarar lokaci na nan garau, falyusalli salatal muqimi, Yayi sallah irin sallar zaman gida. In kana safariyatan qadaha safariyatan, wa in kanat hadariyatan qadaha hadariyatan. Daga nan aka ciro wannan hukuncin da mai Ahlari da sauran malaman fiqh suka koya mana cewa idan ka iso gida ba kai sallah ba, to sai ka duba lokaci ya fita. Idan lokaci ya fita, to kaga ta tsere maka ne a lokacin tafiya, to in ka tashi rama ta sai ka rama ta irin ramuwar tafiya. Idan kuma ta tsere maka ne, wato kamar a wannan matsala ce daban da waccan. Waccan ramuwa za ka yi a lokacin tafiya, amma sallah ta tsere maka ne a zaman gida. Yadda ka ciyo bashi haka za ka biya. A lokacin tafiya kake, amma ana bin ka sallah ta zaman gida, to kaka ce ai tunda tafiya nake bari in mai da ita kasaru. Ai ta lokacin da ta tsere maka ta zama wajibi a kanka ba kasaru ba ce, to ko da kana halin kasaru za ka rama ta a matsayin sallar zaman gida. Wancan kuma a gida kake, sai ka tuno ana bin ka sallar da ka ɗauko bashinta a lokacin tafiya, to duk da ka zo zaman gida yanzu cika sallah kake, to za ka rama ta ne yadda ka ciyo bashinta, sai ka yi ta ta ƙasaru duk da a zaman gida kake. Ita kuma wannan ka iso gida ne, irin mutum ya to daidai magariba na ana ta gudu a iso gida, tun yanzu ba kasafai ake tsayawa a gidajen mai ba, saboda a nan akwai kuma 'yan foma. Su 'yan foma za a ga mutum yana sai da fiya wata, ko kuma gurgu ne ma, ko makaho ne ya rufe idansa, amma yana da waya, yana da SIM card sun fi 20. Da mota ta wuce ko ka ga almajiri ya zo yana muku bara, amma duba fuskokinku yake yi, sai waya ya ce ga wata katuwar mota nan kuma ko su muhimman mutane a cikin, an kama su miliyan 100 za a samu. Yi za ga an ga gidajen mai fu fu ai ta wucewa. Sai ce ga wata mota nan ta taso, sai ya musu waya gaba. Kuna zuwa dama sai kawai a tare ku da harbi, saboda an riga an samu bayanin kun taho. Kai baka ga sai ka ta tunanin to a ina aka san na taho? A gidan mai ne da inda kuka tsaya ku dan sai wani abu, a nan suke ajiye mutane sai su canza musu kama almajirai. Kaga mutum ya zo yana maka bara amma leƙa fuskar ka yake ga wani irin mutum ne. Kana yin haka sai daddana waya, shikenan sai ya kira ya ce ga wani na taho muhimmi ne, in ma ya san sunanka ya faɗa. Sai a fito a tare, an san za a samu kuɗi da yawa, an kama babba. To wannan yasa kana ganin wataran dole kai ƙoƙari ka isa gida. Ba ko ina ake fakin yanzu a yi sallah ba, ba ko ina ake tsayawa a ce za a yi siyayya ba, saboda waɗanda suke da muguwan manufa sun aje mutane a gurin, suna kalle musu fuskokin mutane da ɗirka-ɗirka motocin da suke ciki. To kun ga wannan fatawa ta Imam Malik ta zo zamaninta ko? A gani sai kai ƙoƙari ka isa gida. To sai ka isa gida lokaci na nan, kaga shikenan sai ka yi ta sallar zaman gida tunda ka iso gida lokacin sallar yana nan. Yanzu ta riga ta fita daga ƙasaru ta koma sallar zaman gida tunda lokacin ta na nan aka iso gida. Za ka yi ce fal yusalli salatal muqimi, yayi sallah irin sallar mazaunin gida. Wa in kana qad qadima wa qad zahaba waqtu, in ku ka riga ka iso gida lokaci ya riga ya wuce, fal yusalli salatal musafir, to sai kai sallah irin sallar matafiyi. Li'annahu inna ma yaqdi mithla allazi kana alaihi, domin mutum zai rama ne gwargwadon yadda ya ciwo bashi. In ka ciwo a zaman gida sai ka rama a zaman gida, in ka ciwo a tafiya sai ka rama shi yadda ake rama sallar tafiya, ko da ku a lokacin zaman gida ne. Qala malikun wa hadha al-amru huwa allazi adraktu alaihi an-nasa wa ahla al-ilmi bi baladina. Wannan al'amarin da na yi muku fatawa da shi, Imam Malik ya ce ba wai ra'ayina ne ni kadai ba. Adraktu alaihi nasa, na riski manyan malamai. In ya ce nasa ba yana nufin yuyuyu ba, annasa a nan manyan malamai, kamar yadda Allah ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadlihi wa iza ilu aminu kama amana nasu. Kaga sahabbai kenan. Can kuma annaba ake nufi annas, am yahsuduna nasa, koko suna wa annaba hassada sai aka kira shi annas. Can kuma aka ce wa iza ilu aminu kama amana nasu, sahabbai kenan, ku yi imani irin yadda sahabbai suka yi. Shi yasa ya ce nan annas yana nufin malamai, haka ya riski suna fatawa, wa ahlal ilmi da kuma manyan jigajigan malamai sanannu, bi baladina a garinmu. Ina ne garinsu? Yana nufin Madina. Wa qala malikun ash-shafaqu, abin da ake kira shafaqi wanda in ya buya ake yin sallar magariba, al-humratu allati fil maghrib, Ko kuma ana yin sallar isha shine ashafaqu alhumratu allati fil maghrib, wato wannan alaman jajajaja ɗin nan da ake gano shi a shashin yamma, shi ake kira wato shafaƙi, wanda wannan shine mazhaba Imam Malik. Shi Abu Hanifa yana cewa farin nan da ake hangowa, shi ko wannan farin in aka ce da shi za a dogara wajen sallar isha, to sai a kai ta ƙarfe 3 dare ma ana ganin wannan farin. Shi ko wannan jan in ya wuce gaba ɗaya to dare duhu ya riga ya shiga sosai kenan. To da haka sai a yi isha, kuma gaba ɗaya tsawon sa awa 1 ne. In an yi magariba bayan awa 1 kawai ana iya yin sallar isha. Ko suna cewa da ka ci gurasa sai kai isha. A gani. Fala uqsimu bishafaq. Ashafaq shine humra ɗin nan. Fa iza zahabatul humratu, idan ja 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 ɗin nan da kake gani a yamma ya riga ya tafi, faqad wajaba salatul isha'i, sallar isha ta wajaba, ma'ana lokacin ta ya shiga. Wa kharajta min waqtil maghrib, ka fita daga lokacin magariba. Haddathani an Malikin an Nafi'in anna Abdullahi bin Umara ughumiya alaihi. Abdullahi dan Umar an sumar da shi, ya samu yana da ciwon farfadiya, sai ya faɗi ya awa 6 awa 7 bai farfado ba. In yana azumi sai ya ci abinci baya ci gaba da azumin. Hakanan kuma idan sallah ce lokacin ta ya wuce baya ramawa. Fa zahaba aqaluhu, hankalinsa ya tafi, falam ya qadi salata, bai rama sallah ba. Wato da harka farfadiya da harka haɓo akwai shi da yawa ƙasashen Larabawa da suke da tsananin zafi. Tsananin zafi, suna rayuwa a guri mai zafi, kullum yana dukan kansu, yana dukan jikinsu. Shi yasa zaka ga mas'ala haɓo tana da yawa a cikin littafin nan na Muwaɗɗa. Ana masallaci sai ga jini ya kece wa mutum, to ya zai yi? Duk an faɗi yadda za yi. Ko mutum yana tsakar sallah kaga ya faɗi, sai kusan awa 4 sai dai a ɗauke shi a mai da shi gefe, an san zai farfaɗo. Sai wajen awa 4 ko 5 sai ga ya farfaɗo. To ya zai da sallolin da lokacinsa ya wuce? To shine fatawa Abdullahi dan Umar da mazhabarsa, sallolin da suka wuce a wannan yanayi ba a rama su. Falam ya qadi salata, da ya farka bai rama sallar da ta wuce ba. Qala Malikun, sai ma Mali ya ƙara sharhi akan wannan mazhaba ta Abdullahi dan Umar, cewa idan hankalinka ya fita lokacin sallah ya wuce ba za ka rama ba. Domin daga cikin sharaɗin sallah da aka faɗa guda 10, wanda kafin sallah ta hau zama wajibi a kanka sai ka cika sharaɗi guda 10. To daga cikin sharaɗin nan guda 10 akwai aƙal, akwai hankali, akwai dukhulul waqt. To dukhulul waqt da aqal sai zama lokaci ya fita na sallah baka cikin hayyacinka. To za ka rama wannan sallah ko ba za ka rama ba? Sai ce ba za ka rama ba. Domin yanzu mahaukaci in ya zo ya warke, mutum ya shekara 10 yana hauka, idan ya warke ba za a ce ya rama sallar da ta wuce shekara 10 nan ba. Kamar yadda yaro ma ba za a ce ya rama sallarsa da ya wacce ta wuce shi yana yaro ba. Haka wanda ya musulunta ba za a ce ya rama sallar da ta wuce shi lokacin baya musulmi ba. Duk wannan al-islamu yahdimu ma kana qablahu. Qala Malikun wa zalika fi ma nara wallahu alamu anna al-waqta qad zahaba. Yace lokaci ya riga ya wuce ne ai. Fa amma man afaqa fil waqti, wanda ko ya farka a lokaci bai fita ba, fa innahu yusalli. Ma haka ne, sai mutum ya suma kafin lokaci ya fita sai ya farfado, sai ya sallah tunda ya samu lokaci. Idan ku sai da lokaci ya fita ya farfado, wannan lokacin sallah ya riga ya wuce, ma'ana ta same shi ba ta wajibi a kansa saboda baya cikin hankalinsa. Kuma dama daga cikin abin da ke sa har lokacin sallah ya fita mutum bai yi ta ba kuma yana da uzuri bayan mantuwa da kuma bacci, to shine wato gushewar hankali. Babun naumi anis sala, babun wanda yayi bacci har lokacin sallah ya wuce. حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب. يحيى ya zantar da mu daga Malik, shi ko Malik daga Ibn Shihab az-Zuhri, shi kuma daga Sa'id ibn Musayyib. Sa'id ibn Musayyib shi ake kira Sayyidu Tabi'ina, yana cikin manyan malamai fuqaha manya cikin tabi'ai. Babansa da kakansa duk sahabbai ne. Shine hadisin sa ga mafi yawa mursal ne, amma dukkan marasil ɗinsa su ne mafi ingancin marasil. Ali Madini ya ce ban san wani mutum a cikin tabi'ai ba Wanda ya fi Sa'id bin Musayyib faɗin ilimi da yawansa. Ya rasu a shekara ta 93 ko da huɗu, yana ɗan shekara 80. Kaga ya sha karatu, ya goge kenan. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama hina qafala min Khaybara, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya komo, qafala yana nufin komowa, bi ma'ana raja'a, ko ya komo min Khaybara, daga yaƙin Khaybar. Asra, sai ya tafi dare. Subhanallazi asra bi abdihi hatta iza kana fi akhirin laili, sai da ya zo ƙarshen dare wajen ƙarfe 4:30 ɗin nan, saura ƙiris, lokacin da bacci ya fi daɗi, an rasa, sai ya dindirmi. Dindirmi shine ka ɗan yi bacci a ƙarshen dare, ka ɗan huta. Mafi yawa muka lura ba shine kake makara. Mutum ya yi tahajjudi ko ya kwana cikin ciwo ko rashin lafiya ko tunani, da asuba ta yi daɗi ɗin nan, iskan nan ta canza, sai ka fara jin wani lu lu kana ji. To wannan in ba sa ka ci ba, shi zai sa ka rasa sallah asuba. To shine ake kira ta'aris, ka kwanta a farkon dare ka huta, ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare, shi ake kira ta'aris. Shi ne ma'anan arrasa yu'arrisu ta'aris, shi ne nuzulul musafir akhirin laili linnaum, wato matafi ya sauka a ƙarshen dare domin ya bacci wal istiraha, ya ɗan huta. Sai wa qala li Bilal, sai ya ce ma Bilal: ikla lana subha, kan mi bacci gaba ɗaya, kai Bilal ka kulan mana da asuba, in ka ga asuba ta kusa ka tashe mu, za mu ɗan huta. An gaji to, an yaƙi, an gwabzu, an gwabzu, gashi an sha tafiya kuma akan raƙumi da doki, wasu ma a ƙasa. Wa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka yi bacci. Wa kala Bilalun ma qaddira lahu, Bilal ya ci gaba da kula da alfijir gwargwadon abin da aka kaddara masa. Sun mastana da ila rahilati, sai ce kai barin dan jingina, in dai an jingina ai magana ta kare ko. Sai ce barin dan jingina a jikin abin hawa na. Ila rahilati, rahila shine raƙuminka ko wato dabbar da kake hawa kanta. Wa huwa muqabilul fajri, amma duk da haka ya ce bari in sa alfijir din a gaba ina kallon sa. Yana nan ya tsirawa alfijir ido, yana jira ya ga ya leko, amma fa ya jingina. Haba, tun yaushe. Fagalabatu ainahu, sai idansa ta rinjaye shi. Falam yastayqiz Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wala Bilalun wala ahadun min rakabi, babu wanda ya farka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai farka ba, Bilal bai farka ba, babu wani daga cikin sahabbai da ya farka. Hatta darabat huma shamsu, har sai da rana ta fito. Fafazi a Rasulullahi sallallahu alaihi, sai Annabi ya tashi a zabure. Faqala, ya ce ya Bilal. Faqala Bilal, sai Bilal ya ce ya Rasulallah, akhadha nafsi allazi akhadha bi nafsika. Uzuri kenan. Yace ina da uzuri ya Rasulallah, wanda ya riƙe raina ban farka ba, shi ya riƙe ranka kai ma baka farka ba. Dama me faɗa Alqur'ani? Allahu ya tawaffal anfusa hina mutiha wallati lam tamut fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce bacci ma mutuwa ne karama, ni nake sa ku yi bacci. Allah ce in na ga dama sai ku farka, in ban ga dama ba sai ku zarce. Ce Allah sarki, yanzu nan fa ya kwanta. Ce ya wuce, dama mutuwa ya kuma bai tawo ba, ya yi babbar, wani kuma ya farka. Wa huwa allazi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahatun bin nahar. Allah shi yake ɗaukar ranku ƙaramin ɗaukar rai da daddare, kuma ya san da rana me kuke zuwa ku yi. To da haka kenan shi yasa ake cewa Bahaushe ya ce bacci ƙanin mutuwa. Haka Bahaushe akwai hikima, bai ce ƙaramin sai ya ce ƙanin mutuwa. Wato in mutuwa tana da ƙani to bacci ne ƙaninta. Shi ne ba da wannan uzurin cewa Allah shi ya riƙe ransa, bai sa ya farka ba, bai sa ya tashi ba. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqtadu, sai Annabi ce to ku kulla sirdi, kowa ya mai da sirdinsa akan raƙumarsa ko dokinsa ko alfadarinsa. Fa ba'athu rawahilahum, sai suka tashi taguwoyinsu, wa qatadu shay'an, suka dan daddaura sirdi wato kaɗan. Summa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bilalan, sai Annabi ya umarci Bilal, fa aqama salata, sai ta da iqama. Fa salla bihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-subha, Annabi ya sallaci asuba sallallahu alaihi wasallama da sahabbai.
Thumma qala hina qada salata, saboda ganin kowa ya shiga damuwa, sallah kamar ta wuce ba yi ta akan lokaci ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu: man nasiya salata falyusalliha idza zakaraha. Wanda ya mance sallah ya sallace ta in ya tuna, bai yi laifi ba. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqulu fi kitabihi: aqimus salata li zikri. Akwai qira'a li zikira, ita tafi dacewa da wannan gurin. Aqimus salata li zikira, akwai wannan qira'ar, wato kai ka kutse da sallah idan ka tuna. Li zikiri kuma ka tsaye da sallah dan ka ambace ni a ciki, domin ka tsaye da sallah Allah kake ambato. Da me ake shiga sallah? Da tauhidi, tauhidul asma'i was sifati. Allahu akbar tauhidi ne. In ka zo fita sallah, assalamu shi ma tauhidi ne. Kenan ka shiga sallah da tauhidi, an tada iqamata da tauhidi, an yi kiran sallah da tauhidi. In kuma an shiga sallah tauhidi ake, a tsaye a karanta Qur'ani, in an yi ruku'u a yi tasbihi, in an ɗago a yi godiya, in an yi ruku'u a sujada a yi tasbihi, a yi addu'a, in an ɗago a yi addu'a, in an koma a yi tasbihi, in an miƙe a ci gaba da sannan kuma a ci gaba da yin ayyukan da suka dace har ya zuwa a yi sallama. Da kun ga shine lizikiri a nan zai iya ɗaukan shine ma'anan aqimus salata lizikiri, waccan kuma lizikira. Da haka wannan hadisi abubuwa guda uku yake koya mana. Na farko shine ana iya makara ko ba laifi ba ne, kuma ko dan a koyar da sunna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nakan manta ko akan mantar da ni don a sunnanta muku. Ta yi ce to ai an ce annabawa idan su baya, zuciyarsu ba ta bacci, idan su yana bacci. Allah ta'ala zai iya farkar da shi akan lokaci, zai iya farkar da shi don ya sunnanta mana. Ha Abdullahi dan Abbas yana cewa ina ma da ni aka yi wannan sallar domin in karɓi wannan rukhsa. Da ba don wannan ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da ba mu san yadda za mu yi in haka ta faru ba. Haka da ba dan yayi kabali da ba'adi ba, da ba mu san yadda za mu gyara sallar mu idan harkar kabali da ba'adi ta taso mana ba. Sai dai a ta mana bayani da baki ko ba dole mu gane ba. Sannan abu na biyu, wannan yana nuna mana cewa babu laifi akan wanda bacci ya ɗauke shi har lokacin sallah ya fita a tada iqama ba. Wasu ka ce a'a, za a iya tada iqama kamar yadda ya zo a wannan hadisin. Akwai hadisin kuma da ya zo da kiran sallah, za a iya haɗa biyan a mazhabar Imam Ahmad. Wasu ka ce a in ka yi kiran sallah ka tada iqama a sallah da ta tsere maka babu laifi, amma dai iqama ita aka fi so a yi. Ana ji ko? To sannan kuma an gaya mana cewa ana kafa hujja da aya Alqur'ani akan wani abu da ya taso. Wa haddathani an Malikin an Zaid bin Aslam annahu qala arrasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam laylatan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi baccin hutawa a cikin wani dare bi dariqi Makkata, a hanyar Makka. Wa wakkala Bilalan, sai ya wakilta Bila an yuqizahum, ya tashe su, lissalati, domin su yi sallah. Faraqada Bilalun, sai Bilal ya bacci, wa raqadu, su ma suka yi bacci, hastastaiqazu, har suka farka, wa qad dala'at alaihim shamsu, rana ta riga ta hudo. Fastaiqazal qaumu, sai mutanen suka farka, wa qad fazi'u, sun firgita. Fa amarahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya umarce su an yarkabu, su hau abin hawarsu, hatta ya khruju min zalikal wadi, har su fita daga wannan kwari da suke kwance. Wa qala, sai ya ce inna haza wadin bihi shaytanun, a wannan kwarin akwai shaidan wanda yake sa mutum nauyin bacci, ya masa kulli uku akai ya ce alaika lailun tawil, a kana da dare mai tsawo. To wannan kisa an ce guda biyu ce kenan, domin ai hanyar Makka ba ita ce kuma hanyar zuwa Khaibara ba, kenan kama abin ya faru sau biyu ne. Farakibu hatta kharaju min zalikal wadi, suka hau abin hawan su har suka fita daga cikin wannan kwari. Thumma amarahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yanzilu, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su sakko, wa an yatawadda'u, su yi alwala. Wa amara Bilalan, ya umarci Bilal an yunadiya bis salati. Kaga a nan ya ce ya kira sallah, aw yuqima, shakku minar rawi, ko kuma ya tada iqama, ko ya kira sallah ko ya tada iqama. Fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nasi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci mutane suka yi sallah. Thumman sarafa ilaihim, bayan an idar da sallah sai iwaiwayo ikalle su. Wa qad ra'a min faz'ihim, ya ga sun firgita, sun tsorata, sun razana, sun kaɗu. Faƙala, sai ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Inna Allaha qabada arwahana, Allah shi ya karɓe rayukanmu. Walau sha'a, da ya ga dama, la raddaha ilaina, da ya dawo mana da ita, fi hinin gairi haza, amma wani lokacin ba wannan ba. Yanzu Ashabul Kahfi da Allah ya sa suka yi bacci, shekara nawa suka yi ba su farka ba? Eh? 309. To ka gani, isa ya ce Allah ga dama ma sai ka wuni kana baccin, ko ka kwana 3, ko ka shekara. Wani kuma ma ai shekara nawa yayi? Mi'ata am ko? Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Qala kam labist? Qala labistu yawman aw ba. Qala bal labista mi'ata amin. Wai ya ce ina jin ko wuni na ɗaya, aka ce tab, shekara ka 100 kana bacci, ka ce wani wunin ka ɗaya, shekara 100 cir yana bacci. Kaga Allah ya ga dama sai ya maka abin mamaki. Kuma a shekara 100 nan bai ji yunwa ba, bai ji fitsari ba, bai ji bayan gida ba, bai ji kashi ba, bai mutu ba, kuma ɓangaren da yake kwancen bai lalace ba, saboda ƙasa bata ci ɓangaren ba. Fai zara qada ahadukum, idan ɗayan ku ya bacci, anis salati, ga barin sallah, aw nasiha, ko ya manta, summa fazi'a ilaiha, sannan ya zabura zuwa gare ta, falyusalliha kama kana yusalliha fi waqtiha, yayi ta daidai yadda yake yin ta a lokaci. Sun maltafata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Abi Bakarin, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam iwaiwaya ikalli sayyidina Abubakar, fa qala, ya ce inna shaytana ata Bilalan, shaydan ya zo ya samu Bilal, wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana yin sallah, fa adja'ahu, sai ya kwantar da Bilal, falam yazal yuhaddi'uhu, bai gushe ba yana girgiza shi, yana girgiza shi, kama yuhadda'u sabiyu, kamar yadda ake so in ana son yaro ya bacci ya ake masa, sai a ta jijjiga shi, hatta nama, habbaci ya ɗauke shi. Thumma da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bilalan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo Bilal, fa akhbara Bilalun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misal allazi akhbara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abubakar. Sai Bilal ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari irin labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sayyidina Abubakar. Fa qala Abubakar: ashhadu annaka rasulullah, kai na ƙara tabbatarwa kai annabin Allah ne. Bilal baya gurin, amma Allah hayawa annabi wahayi ya gaya masa abin da ya faru. Sai Abubakar ya ce na ƙara shaida wallahi kai annabin Allah ne. Liyazdadu imanan ma imanihim. Kullum kana tare da annabi imaninka farashinsa hawa yake yi. Kaka bari farashin imanin ka ya sauka. Babu nahyi anin salati bil hajirati, babun da ya hana mutum ya yi sallah yana cikin gwarjin rana, ana cikin tsananin zafin rana, a ɗan jinkirta ta ko? Shine hadisin. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن شدة الحر, tsananin zafi, min faihi jahannama, huci ne na jahannama. Fa iza ishtadda al-harru, idan zafi yayi yawa yayi tsanani, fa abridu an salati, ku dan sanyaya da sallah. Wa qala ishtakatin naru ila rabbiha, wuta ta kai ƙara zuwa ga Allah. Fa qala ya rabbi akala ba'dhi ba'dan, shashi na yana cin shashi, wato ta huru ta zugu tana jiran a zuba mutane a ciki, har wani ɓangare nata saboda tsananin ci yana cinye ɗaya ɓangaren. Fa'azina laha bi nafasaini, sai Allah ya mata izini ta yi numfashi guda biyu, fi kulle amin, a kowace shekara. Nafasin fishita, za ta yi numfashi a cikin sanyi. An ce a cikin wuta akwai ɓangaren da sanyi ne, da shi za a yi azaba. Ka san sanyi wata ran ya fi wuta azaba. Akwai ɓangaren da da sanyi za a ƙona mutum. Wa nafasin fisaifi, zanen za ta yi numfashi kuma a cikin bazara, ka ji zafi ya kai zafi, ka ji sanyi ya kai sanyi, haka rasa wanne ne ya fi azaba. In ana wani sanyin sai ka ce ka ina ma zafi ake, in ana wani zafin sai ka ce ina ma sanyi ake. Dan adam bai isa ba. وحدثنا مالك عن عبد الله بن يزيد مولى الأسود بن سفيان عن أبي سلمة بن عبد الرحمن وعن محمد بن عبد الرحمن بن ثوبان عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا اشتد الحر فأبردوا عن الصلاة. إن زافي زافي كسنيا يسلى، فإن شدة الحر من فيه جهنم, tsananin zafin nan hucin jahannama ne. Wa zakara annan nar ishtakat ila rabbiha, ya ce rana wato wuta ta kai ƙara zuwa ga Allah mahallicinta.
Fa'azina laha fi kulli amin bi nafasaini, sai mata izini ta yi numfashi sau biyu, nafasin fishita wa nafasin fisaifi, ɗaya ta yi shi a lokacin hunturu, ɗaya kuma a lokacin wato bazara. Wa haddasani an Malikin an Abi Zinadi an al-A'raji an Abi Hurairata. Abu Zinadi shine Abdullahi bin Zakawan al-Qurashi. An Abi Hurairata anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: idza ishtadda al-harru fa abridu an as-salati fa inna shiddata al-harri min fayhi jahannam. Shiddata al-harri min fayhi jahannam. Taura hadisi ɗaya ko mu kai kan babi. Babun nahyi an dukhulil masjidi bi rihi thumi wa taghdiyatil fami. Babun da ya hana ka shigo masallaci ka ci tafarnuwa. Warin tafarnuwa ake cewa ko ƙanshin tafarnuwa? Albasa fa me ake cewa? Warin albasa, warin tafarnuwa, warin turoso. Shi ba cewa ƙanshi ne? To me ake cewa ƙanshi? Ƙanshin turare. A cikin kayan abinci wani ne ake cewa yana ƙanshi? Ƙanshin miya. Daddawa me ake cewa? Ƙanshin daddawa ko warin daddawa? To. Wa taghtiyatil fam. Albasa fa me ake cewa? Warin albasa, warin tafarnuwa. Wa taghtiyatil fam, da kuma rufe baki mutum ya talansumi irin wanda muka dinga lokacin corona. Wannan dama na larura ne. Wa haddathani Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: man akala min hazihi shajarati, wanda ya kuskura ya ci wannan bishiyar tafarnuwa ko albasa ko lawashi, fala ya qarub masajidana, kada ya zo masallacinmu, yu'zina birihi thumi, zai dinga cutanmu da warin tafarnuwa. Har mala'iku ba sa son warin tafarnuwa, kuma ko shedanu ko kai dabbobi suka da irin su maciji da kunama da sauransu, in kana sa tafarnuwa akan kwanoni sai ga duk sun bar gurin, duk ba sa son tafarnuwa. Wa haddathani an Malikin an Abdurrahman bin al-Mujabbari annahu kana yara Salima bin Abdullahi, yana ganin Abdullahi Salim bin Abdullahi izara al insana yughatti fahu, idan ya hango ka ka rufe bakinka, Allah ya sa ba lokacin corona suka zo ba. Wa huwa yusalli, yaga kana sallah ka rufe bakinka da kayi talansumi, jazaba sauba, sai ya fincike wannan abin da ka rufe baki da shi, an fihi jazaban shadidan, ya fincike da ƙarfi, hatta yanzu ahu an fihi, sai ce kai me na rufe baki, buɗe bakinka. Bai zo wannan zamanin ba, da shi ma rufe bakin nasa zai, ko a samar doka sai ya rufe dole. To kun ga wannan yana nuna mana darussa guda biyu. Na farko shine ba haram ba ne ka ci albasa, ba haram ba ne ka ci tafarnuwa, ba haram ba ne ka ci lawashi, amma ka dafa su. Kamar yadda za mu ji can gaba, Sayyidina Umar zai ce wanda zai ci tafarnuwa ya dafa ya rage, ko kuma ya ci ba lokacin sallah ba, saboda wani baya son albasa ya ji tana tashi, wani baya son ya ji tafarnuwa tana tashi. Da haka cin su ba haramun ba ne, amma kuma wani zai iya cutuwa ta hanyar warin su. Da haka sai ka ci ka kurkure bakinka a lokacin da zaka taho masallaci. Sannan na biyu, ana gaya mana cewa rufe baki a lokacin sallah shi ma wannan asar ɗin ya nuna bai kamata ba, sai in akwai wata larura, kamar da muka samu kanmu a wani yanayi, Allah ya kai ya maimaita mana irinsa. To nan za mu tsaya, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana.